Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa wannan YouTube channel tamu mai suna Maryam Mai Dala TV. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da muka ji watanni 2 kenan da gama makarantarsu, wanda Usman ƙanin Samiha yana aji 4, wanda dukka tsakanin haihuwarsu bai fi shekara 2 ba tsakanin haihuwar Samiha da Usman, wanda Inna ta haife shi daga shi, wanda daga shi Inna bata sake haihuwa ba. Babban burin Samiha shine ta tafi jami'a, ta ƙwallafa ranta kuwa akan ci gaba da karatu. To hakan yasa ita ma Aisha take so don dai a gudu tare a tsira tare. Wannan kenan da ya ƙunshi labarin Malam Habu. To nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu shiga. A ɓangaren Samir kuwa, yau ma kamar jiya, 12 ya shiga meeting da sauran ma'aikata, sai ƙarfe 2 ya fito, duk da sanyin esin da ke ɗakin meeting ɗin, amma shi zafi yake ji, ya fito zuwa nashi ofis ɗin, yayin da Nura ke biye da shi riƙe da ƙyar saman kwat ɗinsa. Bayan ya shiga ne ya zauna ya kunna wayoyinsa, wayar Mami ce ta fara shigowa, ya amsa da ɗan hanzarinsa. A ɗaya ɓangaren Mami ta ce, "Har kun fito meeting ɗin ne?" Samir ya ce, "Yanzu muka fito." Ta ce, "To za ka ƙaraso da wuri ne domin ina da baƙi a gidan?" Samir ya yi ɗan gyaran murya, "Zan taho da wuri, don ma ina so in zo in shigar da wani saƙo na ta cikin system ɗina." Ta ce, "To, Allah ya dawo da kai lafiya." Ya yi sallama ya shiga falon Mami, wanka kawai ya yi, ya sanya doguwar riga ya fito. A natse ya shiga ya zauna, sannan ya shiga gaishe su cike da kulawa. Mamin ke ce masa, "Baka gane mamanka Sauda ba ta Kaduna?" Samir ya ɗan yi murmushi, yayin da ita Mama Sauda ta ce, "Ai tun shigowarsa nake kallon sa, gaba ɗaya Samir ɗin ya canja, ya koma baturen gidan gona." Samir ya sake murmushi yayin da Mami ke dariya, "Gashi nan dai bai je ya ba har kin zo." Mama Sauda ta ci gaba da nuna mamakin ta yadda Samir ɗin ya zama. Tsawon shekaru 8 zuwa 9 dole ya sauya, kana cikin tura sun mai da kai irin su sak. Da wuya ka dinga gane iyayenka. Samir ya yi dariya ya ce, "Ku yi haƙuri mama, wallahi ba haka ba ne. Tun dawowa ta muka yi maganar da Mami, ina so ƙwarai na samu na je. Aiki ne yake min yawa. Aiki ne yake min yawa, amma ina nan zuwa." Mama Sauda ta ce, "Ato, don da wannan wata rana sai ka haɗu da 'yan uwanka ma baka san su ba." Mami ce ta ƙwala Sumayya kira ta zo, sannan ta ce masa, "Wannan ma 'yar uwarka ce, baka san ta ba." Samir ya kalle ta, tabbas ɗiya ita ma ɗiya ce ga Mama Sauda, don ga kamannin su nan. Sumayya ta gaishe shi sannan ta tashi ta koma gurin Kamila, don duka bata fi za su fi sa'annin juna ba. Sun ɗan jima Samir ya miƙe zai je ya dubo wasu saƙonninsa. Bayan ya fita Mama Sauda ke yabawa da Samir ɗin, ya yi mata kyan gani matuƙa. Har kusan magariba yana gaban system ɗin shi, saƙonni ne sai akan tafiyar da suka yi da Daddy ta South Korea akan neman haɗin gwiwar da suke so domin buɗe reshen kamfani a can reshen su na Denmark. Shine tun safe ya ga saƙonnin ya shigo. Sallar magariba da isha ce ta tashe shi a gurin. Hakan kuwa yana da kyau ya sami Daddy da batun nasarar da suka samu na yarda da kamfanin suka samu daga ƙungiya da kuma interview ɗin da za su yi musu. Duka wannan dare suka tattauna da Daddy kan batun, don haka bai saki sashinsa ba sai 10 saura na dare. Wanka ya yi ya sha ci ya kwanta. Ya yi rigingine yana kallon sama. Tabbas a daren yau ya so ƙwarai ya ga Samiha, amma hakan bai yiwu ba. Ya rufe idonsa tare da faɗin Samiha a hankali. Samir ya yi murmushi, sunan ya dace da ita, komai nata simple. Haka daga ganin family ɗinsu ba za su yi wani tashin hankali ba. Ya jawo fulo ya rungume shi a ƙirjinsa yana kallo, yana tuna kallon tsoron da ta yi masa a daren jiya. A wannan lokaci kuwa Mami da Mama Sauda sun kule a ɗaki suna daidaita shawarar Samir ɗin ya nemi ɗiyar Mama Sauda Lubna da ke karatu a can Kaduna Poly. To a ganin Mami ya dace ƙwarai Samir ɗin ya yi aure a yanzu, musamman yadda harkokin sa suke yin gaba. Komai kuma Samir ɗin ne akan al'amuran Daddy. Yin auren Samir ɗin zai ƙara sanya masa wata ƙima sosai a idon mutane. Mami ta daɗa amincewa da shawarar Mama Sauda. Don ko ba komai dai gara ita Lubnan da ta gida, don bata san wacce Samir ɗin zai samu mata ba. Kuma yawan fitar da yake yi shi ma tana gudun kada ya je ya auro wata baturiyar da ba alƙiblarsu ba.
Don haka suka daidaita sosai akan haka. Sannan a ɗan zuwan da mamin take Kaduna tana ganin Lubnan ba za ta bayar da wata matsala ba. Duk ma wani abu da take jin za ta ɗauki nauyin nuna yarinyar yadda za ta kula mata da Samir ɗin sosai. Wannan kenan. To duka dai a ɓangaren Samira sa. Duka a daidai lokacin ita kuma Samiha na can tun magariba ta shige ɗaki ta ƙulle kanta ta ce ba ta jin daɗi, ta yi kwanciyarta don ma kada baƙonta na jiya ya dawo. Yau ya ce a ce sai ta fita kamar yadda ya ce zai dawo ɗin. Tana jin Usman kusa da ƙofar ta zaune kan 'yar tsugune ta inna yana cin tuwo yana haɗo sanyo hirarsa da ita, amma bata kula shi ba. Ya ce zan yi ƙoƙari dai in ninka kwaikwayon sai inna a wajen azumin yin azumin lada. Ya yi Umar da ke wankin kayansa a bakin famfo ya ce can kai tafi can ka ba mutane guri, kai ɗin ne da kullum safiya zaka tashi kamar baka ka kwana baka ci ba, shine zaka yi wa wani iya yin azumin na dolen maya aka cika. Usman ya yi ɗaya dariya ya ce kai ai ina tashi ne ya yi Umar sai in ji kamar an min kai min farmaki cikin dare a cikina, amma ina son yi tun yaushe nake faɗa su yaya Samiha ba na jin an taɓa kwata faɗar yin hakan za a yi. Yusuf ya shigo ya miƙa masa kuɗin maganin sauro na duka gidan ya karɓa ya wanke hannunsa ya fita. Da yammar washe gari ne Samiha na tsakar gida tana tankaɗe garin tuwon da za su yi. Usman ya aro dutsen guga kenan zai fara aka ɗauke wuta, da ƙyar ya haɗa na gawayi ya gama hura zai fara suka dawo da wutar NEPA. Usman ya ce wallahi ba za a yi da na wutar ba, da na gawayin za a yi. Samiha tana ta mashi dariya. Abbati ɗan gidan ɗan makarantarsu ya shigo. Usman wai ka je ana kiran ka ya faɗa. Usman ya ce in jiwa. Abbati ya ce wasu maza ne a waje su biyu. Ya fice. Usman ya tashi ya fita. Jimawa kaɗan ya dawo. Wannan karon a nutsansa yake magana. Amma cikin ƴar sarka ya ce ya Samiha baƙi kika yi a waje. Ina ga balaraban nan ne da ya zo shekaran jiya da daddare. Wai Samiha kallonsa kawai ta yi duk da ba ta nuna komai a fuskarta ba, amma sai da gabanta ya faɗi. Ci gaba ta yi da abin da take. Usman ya shiga gyaɗa kai, don Allah ya yi Samiha ki je, wallahi yana da kwarjini da kima, ba zan iya koma in ce masa ba za ki zo ba. Bata tanka ba haka nan kuma ko kaɗan a ranta ba ta da niyyar zuwa, amma ta rasa me ya sanya zuciyarta take harbawa. Usman ya ce innar mu zan gayawa za ta sa ki fita yanzu. Har ya nufi ɗakin ina ko me ya tuna kuma sai ya fasa ya juyo ya sake kallon ta ya girgiza kai ya fita. Yayin da ta bi shi da kallo har ya dawo ya ci gaba da gugarsa bai sake ce mata uffan ba. Gabanin magariba wasu gurin ma an fara kiran sallar isha. Amin an fara kiran sallah. Yaya Ali ya idar da alwala ya fita. Samiha na kicin ɗinsa tana sauri ta kwashe abinci ita ma ta yi alwala, sai ga Yaya Ali ya dawo niki-niki da kaya ya zube ya sake fita ya karɓo, aƙalla ya shigo da sawu uku sannan ya kalli Samiha ya ce gashi nan. Wai kuma ana yi miki sannu da shan ruwa. Ya fice abinsa cikin mamaki ta bi shi da kallo. To Yaya Ali ne daman shi can ba shi da wata fuska da ta dakatar da shi ta tambaye shi. Ba ta taɓa komai ba har sanda inna ta sa aka kwashe kayan daga kan hanya. To mamakin bai gama barinta ba har zuwa bayan sallar isha ta fito wanka kenan Baba Habu ya turo daga wajen ta zo ta yi baƙo. Cikin tsoro cikin amin cikin tsoron da suka tsaya ranar da ya fara zuwa yau ma a nan suke sanye yake cikin ƙananan kaya masu duhun kala da suka ƙara fito masa da jar fatarsa. Yake mata murmushi ya ce gaskiya Samiha kin yi ƙoƙari azumi yau ga rana an yi yau Friday. Banda kin ce in dawo yanzu da na bar ki kin huta. Ya sake kallon ta tamkar wanda yake son ya ɗauke mata gajiyar da yake tsammanin ta. Ni ma sai na haka ni ma sai na kasa haƙuri sai na zo na ga yadda kika sha ruwa. Usman ya ce wai a kwance kike shine ma ban sani ba ko ba kya jin daɗi ko ma wani abin ya damun ki, amma tun da haka yanzu na ga kina lafiya. Ƙiris ya rage Samiha ta saka kuka. Shi kenan dama ta san akwai sharrin da Usman ya zo ya ƙulla mata tun a ɗazun jikinta ya bata. Bata iya cewa komai ba illa iyaka ta sunkuyar da kanta. Samir ya zuba mata ido daga gani za ta yi tsadar magana. Ya faɗa a ransa. Ya sake kiran sunanta Samiha, are you okay? A hankali ta ɗaga masa kan kai. Ya yi murmushi ya ce to bari na tafi na barki ki huta. Bata ce komai ba, ita kaɗai ta san abin da take saƙawa, ko kaɗan hausarsa ba ta iya fita tar-tar-tar kamar yadda suke yi. Hakan ya sanya gara ya yi turanci zai fi mashi sauƙi. Yakan dage ya yi hausar a gurin da ya san yana da muhimmanci. Yana da Ta faɗin zai tafi, amma bai iya barinta ta shiga gida ba sai kusan ƙarfe 10 na daren ranar. Cikin sati 2 ya zame wa Samir dolen Samir jiki ya zame masa dole ne kullum ya sa Samiha a rai sannan zai iya bacci, musamman da yake mami na da baƙuwa ba ta wani binciken fitarsa sosai. Hakan nan a ɓangaren Samiha iya ƙulluwa da damuwa da Samir ɗin yadda yake mata, domin duk yadda ta zo ta raba kanta da shi ya daina zuwa abu ya gagara. Ga alama kuma ya samu karɓuwa a gidan. Ta fahimci Samir ɗin ya gama gane cewa al'adar babanta ce zama a ƙofar gidan duk dare, don haka yana zuwa kai tsaye baban yake turawa ta zo. Haka nan halayyar Samir ce yawan kyauta. Kullum ne idan ba a aiko Nura da abu ba to zai turo Musa. Ba Samiha kaɗai ba, hatta su Nura sun san suna yabawa da Samir da irin wannan halayya. Hakan ya sa wa zancen Samir ɗin ko zancen Samir aka tayar mata wani lokacin a gidan sai ta yi shigewar ta ɗaki ta banko ƙofa, sai mata wuni bata ci ba saboda an yi zancensa. A ɓangaren Samir ɗin ya gama fahimtar inda Samihan ta dosa, amma shi ya ƙaddara hakan ne da ƙarancin shekarunta. A garinsa ƙuruciya ce, akwai lokacin da za ta daina, don haka shi yawancin abin da za ta yi sai ta burge shi ma. Idan ya zo yakan sake sosai da Baba Habu su yi hira kafin a yi a kira Samiha. Yana kuma ƙaruwa da hirar Baba Habu don akwai ma'ana a duk maganar da zai faɗa. A ɓangaren Baba Habu ma har cikin ransa ya ji yaron ya kwanta masa, duk da yake ganin Samir ɗin kana kallonsa za ka gane daga gida irin gidan da ya fito. Ya fito daga gidan manya, amma hakan bai hana shi cika cikin irinsu ba. Sau tari duk dare idan Usman ya siyo baban goro shi ke karɓa, da akwai buta nan kusa ya wanke wa baba ya bashi miƙa masa. Har ya zamto ma idan ba mantawa ya ba yakan sa Nura ya nemo masa ya taho wa da baba. Da yammacin ranar Lahadi, Samiha na share tsakar gida sai ga Aisha ta shigo da sauri. Samiha ta yarda tsintsiya ta riƙe ta suna dariya. Rabon da su ga juna ko wani labarin tsakaninsu sun kusa sati 4 kenan. Samiha ta aiki Usman gidansu gabanin za su tafi Bauchi. Bayan ta gaishe da Inna suka shige ɗaki sun fara labarin juna ne Aisha ta fiddo tsarabar Bauchi ta bata, sannan cikin sanyin jiki ta ce, "Sista, tare muke da abokin baƙonki fa yana waje." Cikin mamaki Samiha ta ke kallon ta, "Baƙona kuma?" Aisha ta ce, "Wallahi Hafiz ne ɗan gidan Mama Binta, ke riƙe ta ranar da muka je dubo ta a asibiti ya ganki yi ta damuna. Kar ki ga irin kakkauce mishin da na yi na dinƙa yi saboda na san hali, amma ya manne shi kawai in kawo shi in bar shi da ke. Don Allah sista ki taimaka ki leƙa, wallahi tun kusan 12 yau yake a gida ya tasa ni a gaba wai sani zo." Wani irin kallo a nutse Samiha take yi mata. Abu ɗaya take ji, rashin zuwanta gurin baƙon zai sanya Aisha ta ji ba daɗi, gashi tana so su yi hirar yaushe gamo. Baki ta ɗan taɓe gami da gyaɗa kai ta ce, "Anyway, sanar da Inna tukunna." Cikin murna Aisha ta riƙe hannunta ta ce, "Thank you sister," sannan ta fita gurin Inna. Kasancewar yamma ce babu mutane sosai a cikin layin, haka nan ƙofar gidan nasu ba kowa, shi ya sanya suke tsaye ita da Hafiz ɗin ba tare da sun shiga cikin soron gidan ba. Amin. Da yake daga ita sai shi a tsaye babu Aisha ya sanya Samiha ta yi kicin da fuskarta har ta sanya Hafiz ɗin ya dinka inda indar yi mata magana. Kanta a sunkuye ta ji yana ƙoƙarin dulmiyar da kansa da sunan cewa yana son ta. Nan da nan ta ɗago kanta da nufin ta dakatar da shi, amma me? Samir ta yi ido huɗu da shi suna nufowa inda suke shi da wani da bata san shi ba. Ta dake ta ci gaba da tsayuwar ƙarfin hali, amma haka nan gaban ta ya dinga faɗuwa ta rasa dalili. Cikin kamewa da tafiyar motar ta kai su Samir suka ƙarasu har suka shige su. Ganin suka sun shige inda suke ya sanya Samiha ta sauke numfashi ta tsiri dariyar joli. Har Hafiz ya tambaye ta, ta ce babu komai. Shi kuma Sabir duk wata wuta ta jikinsa sai da ta ɗauke, bai taɓa jin wani irin mugun kishi da ya ji shi a yau ba. Tsammaninsa rashin fitar da Samiha take yi ya sanya maza ba su farga da ita ba. Kasa yi wa Dr. Shahid magana ya yi, sai da suka kai ƙarshen layin suka sake juya suka zo suka shige su Samiha. Suka tafi ba tare da ya sake kallon inda suke ba. Barin su gun ya sanya ita ma ta ji gara ta tafi